Ga kura can an yo.
Akwai wani da ake ce ma Ɗan Ƙyano.
Na'am.
To haka giwa ta kashe shi. Akwai wani da ake ce ma Alhaji Isa.
Na'am.
Shi ma giwa ta kashe shi. Naman shi ma a kwali na ji aka sa don ban kusa.
Ya hayyu ya qayyum.
Eh, mutumin Shamashalle.
Ta yi kace-kace da shi.
Ta yi kace-kace da.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin tsoffin maharba waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan sana'a ta harbi, kama daga harbi na namun daji, abin da ya shafi ba da tsaro a cikin ƙasa tun daga irin rigingimu da muke fama da su na Boko Haram kawo yanzu da muke ciki, har yanzu ba su bari ba, da gudunmawarsu a ciki. Sanannen maharbi, maharbin giwa, wanda ake mai kirari da Kiri Maharbin Giwa, wanda a kwanakin baya ko shekarun baya mun taɓa tattaunawa da shi, sai dai hali na lokaci bai bar mu mun taɓa duk inda ya kamata ba. Wannan dalili ya sa muka ƙara tattaki muka tadda shi domin ɗorawa daga inda muka tsaya a wancan hira. Naku Shamsuddin Dashi nake muku fatan alkhairi, fatan za ku kasance da mu ta cikin wannan shiri, da kuma fatan haƙurin jimiri da kuka yi da mu kwanaki da yawa ba mu kawo muku sabbin shirye-shirye saboda yanayi na uzururruka. Amma insha Allahu Rabbi yau zan kasance da ku ta cikin wannan shiri. Baba, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
An wuni lafiya, ya gida, ya hanya?
Lafiya, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya girma?
Lafiya, girma sai Allah.
To alhamdulillah. To duk da kai ba baƙo ne a wannan shiri ba, mun taɓa hira da kai, amma bisa ga al'adar shirin dole za mu so mu san suna da gari daga inda ka fito.
Na'am, sunana dai Kiri Baushe.
Na'am.
Kuma na hito daga Neja, yankin ƙaramar hukumar Mariga, nan Bobi Grazing Reserve nake da zama.
Na'am. To kai dama asalin mutumin Naija ne?
A'a, ni ba mutumin Neja ba ne, na zo ne.
Na'am.
Ni asali na mutumin Katsina ne, a wani gari 'Yan Tumaki.
Na'am.
Nan ne aka haife ni.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allahu Rabbi. To ga ka, kowa ya ganka dai ya san Bafullaci ne kai.
Insha Allah.
Na'am. Sai kuma abin mamaki kuma ga ka a harkar harbi.
Insha Allah.
Ya aka yi haka ta faru?
To, harbi dai gadon sa na yi.
Na'am.
Baba, kakana maharbi ne, babana maharbi ne. Amma da duk muna yin shi, muna tare da shanu muna kiwo.
Na'am.
Har muka zo muka tsinci kanmu muna fita. Mu je har da nan Najeriya da ƙasashen waje, duk ba inda ba mu shiga wajen farauta.
A wannan sana'a ta harbi?
Insha Allah.
To dama al'ada ta Fulani tun asalin suna yin harbi, ba iya kiwo ne sana'arsu ba?
A'a, ai dama ba waɗanda suka gaji harbi tun zamanin baka.
Na'am.
Sai Fulani.
To.
Sauran farauta na haƙo, to ba Fulani ba kowane ya gaji haƙo ba, sai dai farauta na kibiya aka zo ga bindiga.
Na'am. Da farautar kare duk wannan ba layin ku ba ne ba?
A'a, ba layin Fulani ba ne.
Na'am. To kasancewar ka gaji harbi tun daga iyaye da kakanni.
Insha Allah.
A wancan lokaci kuna kiwo.
Insha Allah.
Tare da shanu.
Insha Allah.
Ya aka yi kai yanzu ka bar kiwo ko lokacin harbi, ya ka ji da haɗa kiwo da harbi? Ka ci gaba da tafi da su yanda ka gada ga iyaye, ko kuma daga baya ka aje ɗaya daga cikinsu ka kama guda ɗaya? Wanne ka aje ka ɗauka?
Eh, to dama ina yi a wurin kiwon dabbobi.
Na'am.
Har yara suka kawo da suka karɓi dabbobi, sannan na fara fita.
Na'am.
Ina yi, na yi nan Najeriya, na yi abin ga, musamman ma lokacin da giwaye suna ɓanna.
Na'am.
A Zamfara.
Jihar Zamfara.
Eh, to lokacin nan shi Attahiru wanda ya taɓa yin gwamna yana kwamishina.
Na'am.
To an zo har gidana an ɗauke ni, na je na zanna a Bafarawa.
Na'am.
Kuma lokacin nan abin da aka ba mu tsaron giwa kada ta shanye karkara.
Na'am.
To kuma nan na ta zama har wata 4 Muna wannan aiki.
Na harbin giwa?
Eh, na abin ga na tsaron Karkara.
karkara.
Don shi Attahiru a nan muka zanna Bafarawa. Da nan Shinkafi.
To ita dama ga al'adar giwa tana ɓarna kamar yadda sauran namun daji suke yi ɓarna, ita ma tana irin wannan?
Eh, duk halittar da aka yi daji giwa ya fi ɓarna mugunya.
Subhanallah.
Giwa ita ke canye dawa, duk abin da mutum ke ci giwa na canye shi. Cikin lokaci guda. To shi ne dalili aka nemo ni daga Neja zuwa Zamfara nan Shinkafi. Sannan ma tana haɗe da Sokoto ne.
Eh, ita Zamfara wani lokaci.
Eh, to mun ci gaba da aiki nan wata 4 muna yi. Har lokaci ya yi aka sallame mu muka koma.
Na'am. To amma kun samu nasara ko an ba ku dama na in ku harba ko ku kashe ko makamancin wannan?
Eh, an ba mu dama ne mu tsare.
Ba a ce ku harba ba?
Eh, akwai lokacin da giwayen ɓarnan nasu ya tsananta. To sai aka ce an ba ni dama in kashe guda.
Cikinsu?
Cikinsu. Don su ji warin jini su gudu. To na ko kashe guda, na kawo kan a nan sakatariya, lokacin nan baturen dajin Alhaji Garba ne baturen daji. Eh, na kawo masu nan. Domin idan an kashe guda suka ji warin jini za su gudu.
Ba za su zauna ba.
A ba za su zauna ba. Insha Allah.
Ita giwa, tunda ita ka fi harbi a wancan lokaci.
Eh, ai giwa ban mai da harbin giwa, ai wasa ne da mai da harbin giwa.
Subhanallah. To amma yanayin girman jikinta da yadda take, ya yanayin wahala ko gagara irin tata wajen harbi da za a ce tana da irin wannan, a ce in za a kashe ta tana da taurin rai ko makamancin wannan?
Eh, in mahalbinta ne ba wani wahala. Abin da ke da wuya wanda yake kai karambani ba sana'anka ba ne ka shiga, sai ka yi wata kana wahala baka kashe ko guda ba.
Me wahalarta?
Wahalanta? To, tana da kamrin fata. Eh, amma wanda yake mahalbinta ne ya san inda zai halbe ta ta faɗi.
To ba ko ina ake harbinta a jikinta ba?
A ba ko ina ake harbinta.
To kasancewa shi wannan shiri muna yi ne saboda 'yan baya da na zamani masu tasowa, wataƙila ko da mai sha'awa ko da wanda zai haɗu da wannan, ba za ka gaya wa 'ya'yanka da jikoki maharba irin inda ya kamata a harba a jikin giwa ba ko wani abu?
To, ita dai in ka harbi hannunta ka yi aikin banza, ba ta faɗuwa. In ka harbi cikinta ba ta faɗuwa.
Subhanallah.
Eh, sai dai a wazu ko kai.
A waza.
Eh.
Ƙirji kenan.
Eh. Insha Allah, to nan kan za ka yi nasara.
In ka harbi a waza ko kai, za ta faɗi.
Insha Allah.
Na'am. Ya yanayin naman giwa ko girmanta?
Na'am. Naman giwa?
Na'am.
To, a gaskiya ni na harbi giwa ya kai bakwai. Ban sa naman ta ga baki.
Ka ɗanɗana ka ji ya yake ba?
A'a, ban ɗanɗana ba.
Me yasa?
Sosai. To, na ganta dai ban san asalin tarihin namanta.
Halaccinta a wancan lokaci.
A musulunce.
Na'am.
Eh, to, akwai wani shekara na hito Burkina Faso. Can ta nan nike shiga ta Malabin.
Na'am.
To, na je na dawo sai na biya nan abin ga Birnin Kebbi. Wani gari na nan hita Birnin Kebbi daga arewa, Rijiyan Umara.
Na'am.
To, akwai wani malami da ya ce ai ana cin giwa halal ne. To, ni kuma lokacin nan na yi niyyan zuwa daji, na je sai na kaso guda uku.
Guda uku?
Eh, to da na dawo ya tabbatar mani ana ci, to dalilin in fara sa naman ta ga baki.
Ya naman ta yake?
Ya naman ta mai kyau ne kamar na san gida.
Subhanallah.
Eh, to lokacin nan na hito daga ƙasan Burkina Faso.
Burkina Faso. Ya ka fara, a ina ka fara harbin giwa ko ka koye shi ko a ina ka fara?
Eh to, na fara halbi a ƙasar waje ne, ba Najeriya ba.
A can ka koyi harbin giwa?
Eh, saboda mun je mun iske ita ce ake halbi a sami abin guzurin dawowa nan da nan.
Na'am.
To, dalili kenan nan cikin ƙasar Benin na gwada halbinta. To shi ne.
Na'am.
Muna can ma aka yi juyin mulkin Shagari.
Nan Najeriya?
Eh, muna can.
Na'am.
To, ɗan bankonmu ya ce ba shiga ba hita nan wajen Malabin.
Wace ƙasa ne Malabe?
Eh, sashen yamma ne, Malabin cikin Benin ne.
Benin. Na'am.
Eh, to dalili kenan ma shekarar nan ƙasa muka dawo.
Tun daga Benin?
A'a, daga Burkina.
Daga Burkina Faso?
Eh, can Wagadugu ma aka sawo muna abincin da muka yi guzuri da shi.
Subhanallah.
Daga can da muka taso, yinin mu 3, kwana 4, muka ɓullo nan Lolo.
A ƙafa?
A ƙafa.
Kai da yara?
Daga can a ƙafa muka dawo har nan Najeriya daga can Burkina. Eh.
A lokacin da Shehu Shagari ya yi juyin mulki a nan Najeriya?
Yauwa, saboda matsalan shiga da hita.
Na'am. To, amma ba za ku jira cewa sai gari ya lafa an buɗe hanyar dawowa ko ku dawo ba ko?
A mu ba mu jira ba, da yake can daga can daji ne, ba gari ba gona.
Na'am.
Har ba ka ganin gari ba ka ganin gona sai ka zo nan wajen Kandi. To nan ne ke da gari da gona, in kuma ka ƙetaro ba ka sake ganin gari sai ka ɓullo nan karkaran Kende nan yamma da Lolo.
Na'am.
Eh.
Wata tambaya da kowa na san za ta zo ransa.
Na'am.
Kasancewa giwa ba ƙaramin nama ba ne, babba ne.
Eh.
Ya kuke da naman giwa in kun kashe a daji, tunda ita ba a ganin ta cikin gari sai a daji?
Eh.
Kuma amma amfanarta ko abin da za a yi da ita yana gari.
Na'am.
Ya kuke da naman in kun kashe wurin fito da shi gari har ku samu yanda za ku yi, siyarwa kuke yi ko kyauta kuke ko makamancin wannan?
A'a, za mu gyara ne mu sayar.
Na'am.
Eh, da hauren da naman duk saidawa muke, amma komi aka kashe can za a kawo nan Najeriya ne.
Ba can ake cinsa ba?
A'a, Najeriya ake kawowa. Dukkanin maƙwabtan ƙasashenmu, to abin da duk aka samu Najeriya ake kawowa. Mu ma namu Najeriya ake kawowa.
Ya ake kuke fito da shi daga ƙasashen waje ku kawo shi Najeriya?
To, Wannan mukan baiwa ɗan banko mai sayen kayanmu.
Na'am.
Shi ke hitowa da shi. Eh.
Ɗan banko?
Eh.
Irin masu siyan namun daji a cikin.
Kamar mai sayen naman daji.
Ya sara a hannunku?
Ya sara a hannunmu ya zo ya sayar.
Na'am. A wancan lokaci da kake harbin giwa, ya darajar giwa take in an kashe a wannan lokaci?
Darajan giwa?
Daraja.
Eh to, darajan giwa ba kamar yanzu ba. Don lokacin nan da yake ba lokacin yawan kuɗi ba ne. Ba ta wuce, duk da haurenta ba ta wuce a sami 500,000, 300,000.
A wancan lokaci?
A lokacin.
Subhanallah.
Insha Allah.
Baba, ai wannan lokaci ai kuɗi ne masu nauyi.
Eh, kuɗi ne masu yawa.
Mutum nawa ne a gari da yake mai kuɗi ba shi da wannan kuɗin?
To, lokacin nan lallai bai wuce tsadan shi 500,000 duk da hauren da naman. Eh.
Na ji ka ce ka taɓa kashe giwa uku, ka ji baka harbo giwa uku.
Eh, ƙwarai.
Duk da wannan yawan kuɗi, to ba miliyan da rabi in a ce ma 500,000, 500,000.
Na'am.
Ka yi harbin miliyan 1.5 abin da bai wuce kwana nawa?
Eh, lallai na taɓa, a kwana 3 na taɓa harbin tara.
Subhanallah.
Eh, uku yau, gobe uku, jibi uku.
A wane ƙasa ne, baba?
To, ba Najeriya ba ne.
To. Masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa muke kawo muku da Boshe Kiri, maharbin giwa, fitaccen maharbin giwa a ƙasar nan kaf, da ya shahara wajen harbin giwa, wanda kuma daga ji ko da alama irin tattaunawa da muke da shi kun san cewa lallai ilalla abin akwai shi a gurin da ake neman sa. Baba, a ɗabi'u na giwa.
Na'am.
Ya ka yawan yanayin mu'amala da ka ɗauki shekaru kana da giwa, me ka fahimta a cikin irin halayya da ɗabi'u irin nata?
Eh to, harbin giwa dai, kai maharbinta ka tabbatar da kana da birganta.
Birganta.
Tana da ƙwari kenan.
Burga, me kuke ce ma burga a Kananci?
Birgi.
Eh, birgi.
Na'am.
To in baka da birgin giwa, kar ka gwada halbin giwa.
Subhanallah.
Don kana iya kashe ta baka sami aikin ta ba, ɗan uwanka ya faɗi ya mutu ko ya haukace.
Subhanallah.
Tabbas wannan ta yi muna haka nan.
Kai ma ta gwada ma?
Eh, a ƙwarai, akwai wani yaro na wanda ake ce ma Bai Sallah.
Na'am.
To akwai wani toron giwa na halbe shi ya faɗi, sai ya tashi. Na sake halbin shi ya faɗi, ya tashi. Kuma kowane giwa halbi guda ne.
To in kai harbi ɗaya ka gama?
Eh, a halbi guda ne, ba a ƙari. To sai da wani yaro na ana ce mashi Ɗan Ƙane, mutumin Shamashalli.
Na'am.
To sai da ya sa bindigar toka ya yi mata halbi har huɗu, ya ƙi mutuwa.
Subhanallah.
Sai da muka yi mashi birgi. To da muka zo yaro na Bai Sallah za a kama aiki, sai ya faɗi ya suma ba rai.
Subhanallah.
To sai da Allah ya taimaka muka yi mashi birgi ya tashi. Kuma daga nan aka ci gaba da aiki.
Aiki na sarrafa naman ta yadda za a sassa.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Yanzu a girman giwa kuna iya tafiya da irin makam ko kayan aikin da kuke iya sarrafa naman ku sassara ku yayyanka?
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙarshenta kuma giwan nan da aka taho.
Na'am.
Sai da 'yan sanda suka kama naman.
Bata ciwu ba.
Sai da 'yan sanda suka kama naman, aka tura CID ya zo ya taho da ni.
Na'am.
To, muka zo rigiman ne ya koma bisa kaina. Ƙarshenta dai da yake kiran mu aka yi kuma ba a ba mu komai ba.
Na'am.
Gwamna ya san da zuwan mu. Ƙarshenta dai shi darakta na game reserve.
Na'am.
Shi ya shiga tsakani.
Aka baka naman ka?
Aka bani nama na.
In an kashe giwa, baba, tana iya yin buhu nawa nama, yawan namanta in ta kai girma?
To, gaskiya yana iya naman sa 10.
Giwa ɗaya?
Manya-manya, tunda yana iya yin buhu 40.
Subhanallah.
Sa ko da wuya ya cika dindin buhu toliya. Amma giwa yana iya yin buhu 40 in toro ne.
Inna lillahi wa inna.
In ba ya yi mai da yawa ba. To yana iya yin buhu 40.
Naman giwa?
Insha Allah.
Ya hayyu ya qayyum. Ya yanayin faɗa?
To,
Giwa tana faɗa?
Eh, giwa kan tana faɗa. Don giwa in ta kama ba a ganin likita. Sai dai lahira.
Ya in ta yi kamu, baba?
In ta kama za ta dinga rafka mutum ga itace tana kuwa, tana rafkan mutum ga itace tana kuwa har mutum ya yi fasha-fasha ta wuce.
Subhanallah. Da wannan hannun nata take kama mutum?
Eh, da hannu. Da hannu ta kashe muna mutane da yawa. Akwai wani da ake ce ma Ɗan Ƙyaro.
Na'am.
To haka giwa ta kashe shi. Akwai wani da ake ce ma Alhaji Isa.
Na'am.
Shi ma giwa ta kashe shi. Naman shi ma a kwali na ji aka sa don ban kusa.
Ya hayyu ya qayyum.
Eh, mutumin Shamashalli.
Ta yi kace-kace da shi?
Ta yi kace-kace da shi.
Wane mutum. Baba, ya take da ɓauna? Akan ba da labarin faɗan ɓauna a daji.
Eh, ta yi giwa haɗari.
Ita ɓauna?
Ta yi giwa haɗari, ta yi zaki haɗari, ta yi damisa haɗari.
Subhanallah.
In dai ɓauna ne kam, tana da haɗari.
Kana harbin ta, baba, ko kai iya giwa kake harbi?
Eh, to tun ina harbin ɓauna na ga ya yi ƙarami na bar su na koma ma giwa kaɗai.
Subhanallah.
Na kashe ɓauna ba guda ba.
Da ita ka fara?
Ɓauna ba?
Na'am.
Eh, da ɓauna na fara, don na taɓa kashe ɓauna huɗu wuri guda.
La ilaha illallah.
Na wuce na halbi kanki, sannan na halbi gonki. Rana guda.
Lokacin naman akwai shi?
Eh, akwai shi.
Kuma akwai kuma harban?
Akwai shi. Amma in ka ga na halbi abin ga ɓauna ban abin ga babu manya.
Na'am.
Eh, to sai in a halbi ɓauna a sami guzuri a dawo.
In an rasa giwa?
Eh, in an rasa giwa.
Na'am.
Insha Allah.
Ka taɓa haɗuwa da haɗarinta, a ce ko ƙwari ko ta gwada ma gagara, ko ka ga wadda kana kallon ta ka haƙura da ita?
Eh, ban taɓa ba, amma ya kashe muna mutane waɗanda muka sani. Akwai wani yaro nawa ta taɓa kashe shi.
Na'am.
Ana ce mai Ɗan Bawa.
Na'am.
A nan dajin ga na Abuja, dajin Shege. To, ɓauna ta taɓa kashe yaro na ne na kusa gare ni, makashin ɓauna.
Ta kashe shi?
Eh, amma ni sau guda ɓauna ta taɓa yi mani, ta turshe mani. Na yi abin ga da ban dai ba ta kama ni ba, Allah ya kare ni. Amma ɓauna kan na ca kashe ni. Ban mai da ma ɓauna wani abu ba.
Kayan gabas da za a ce an damu da ita ko wani abu.
Ƙwarai, ƙwarai.
To yanzu in na fahimta baba, irin su barewa, irin su gada da mazo da ake rububi akan su, kai baka harbin su kenan?
Ko farauta tare muke, in dai muna bin labi, to in ka halbi ko ɓauna ka halba, za mu riba tahiya.
A'uzu billahi.
Don za ka kore su.
Zai kora muku giwa?
Zai kora. Shi kan abin ga ƙaramin nama, in dai ka halbe shi, ko na gan shi ban halbe, zan ga ɓauna ban harbe, zan ga gonki, kanki ko doddoka.
Na'am.
Ba zan halbe shi ba. Saboda zai zama ɓata lokaci. Don in an halbe shi, kafin a gama aikin shi, dole za a yini nan a kwana nan.
Na'am.
To su ko shi kenan an rabu da su.
Ka taɓa harbin nama a daji wanda baka iya fito da shi ba har ya lalace ko makamancin wannan?
Ƙwarai. Ai ko ga ɓaunan guda huɗu da na halba, guda muka yi amfani da shi.
Na'am.
Sauran lalacewa suka yi.
Baka iya morar su ba?
Daga gonkin sai kankin sai ɓauna guda.
Na'am.
Amma sauran kafin mu gama ya ruɓe.
Na'am.
Kafin mu gama aiki mu kawo gare su, sun ruɓa.
Sun riga sun ruɓe.
Eh, sai muka rabu da su.
Na'am.
Insha Allah.
Ya Hayyu ya Qayyum. Baba, kasancewar abubuwan da ka yi a daji yana da yawa. Mun ce za mu dakata daji, in za mu kwana mu wuni ba mu barin wannan fage.
A yana da yawa.
Na'am.
Insha
Amma akan giwa. Kasancewar na taɓa ganin wani bidiyo, irin bidiyo da ake ɗorawa haka.
Na'am.
Na gano garken giwa sama da 20.
Na'am.
Sun taho suna tafiya.
Na'am.
Suna irin wannan al'ada, kuna iya ganin su ko kuma ya, ko kuma in kun tadda su da irin wannan yawan, ya kuke?
To, giwa kan ai ƙarami ka gani, tunda kana ganin kaman 100, 150, 200 ma kana gani.
A cikin garke ɗaya?
A cikin garke ɗaya suna tahiya tare. Wannan ai 20 ai ƙananan abu ne, ko nan ai akwai su da yawa.
Na'am.
Inda za a ga 20 wuri guda, 10 wuri guda, har 30.
To in kun gansu da yawa, kasancewa ana cewa sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi. Kuna iya harbi duk da wannan yawan, ba ku jin tsoro, ko kuma a'a, in sun yi irin wannan yawan dole sai da a ratse a ba su guri?
A'a, harbi da za mu zaɓi na zaɓe mu halba ko guda ko biyu, saura kuma su wuce.
Na'am. Baba, idan mun bar daji, tunda da faɗi.
Na'am.
Mun samu labari lokacin zuwan matsala ta Boko Haram.
Na'am.
Kana cikin ɗaiɗaikun mutane da suka ba da gudunmawa tun a farkon wannan matsala.
Ƙwarai.
Ya ka samu labarin Boko Haram?
To, lokacin akwai wani yaro na da aka yi nan abin ga yake Bulunkutu.
Na'am.
Ana ce mashi Abdulkarim, Baba Mai Giwa suke ce mai. An kira mu a nan wurin, nan aka yi muna masauki Hajj Camp.
Na'am.
To, lokacin nan da aka kira mu, mu aka haɗa da sojoji, aka tura mu